Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fashin Baƙi. Shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, inda muke gayyato muku masu ruwa da tsaki daga fannoni da dama domin tattaunawa da su kan lamuran da suka shafi ƙasa. Sunana Surajo Iliyasu Surma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokin aikina
Yusuf Audu Sarkin Gishiri. Masu kallon shirin NTA Hausa, salamu alaikum.
To, shirin Fashin Baƙi na wannan makon zai tattauna ne kan gudunmawar da fasahar zamani ke bayarwa wajen ci gaban ƙasa. Domin tattaunawa kan wannan muhimmin batu, muna tare da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan fannin. Baƙon namu kuma shine Mujahid Musa, wanda ƙwararren masani ne a fasahar zamani. A ɓangare ɗaya kuma shine mai kamfanin EGL Africa. Haji Mujahid, barka da zuwa.
Na gode. Na gode.
To, Haji Mujahid, da farko za mu so ka yi mana shimfiɗa ga mutum wanda yake a gargajiyance na gida, wanda bai san me ake nufi da fasahar zamani ba. Ta yaya za a bayyana mashi, ko ta yaya za ka yi ma masu kallon mu bayani kan shin ita kanta ma menene ake kira da fasahar zamani?
To, ita dai kalmar fasahar zamani na nufin wasu jerin ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da ɗan adam ya yi, wanda suka shafi ɓangaren intanet da salula da kuma kwamfuta. Wannan fasahar zamanin da ake magana, wani ƙere-ƙere ne da ɗan adam ya yi su domin sauƙaƙa ayyukan yau da kullum. Sun haɗa da information technology, wanda shi ne kamar magudanar inda bayanai ke gudana a duniya. In ka lura, a zamanin can da, maybe shekaru 100 ko 100 da wani abu da ta wuce, yawancin bayanai a duniya yana gudana a kan jaridu ko kuma mujallu, sai an ɗauke shi. Ko in ka duba, in muka ce shekaru miliyan da suka wuce a bisa tarihi, za ka ga akwai lokacin da ake rubuta a kan dutse, a kan allo. To, shi fasahar zamanin nan ba wani abu ba ne face wasu ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi domin a sauƙaƙa yadda bayani ke yawo tsakanin wannan mutum da wannan mutum. A cikin shi ne har aka ƙirƙiri su salula, wanda za ka iya ɗauka ka buga waya. Aka
ƙirƙiri sun ce waya mai kai magana nesa.
Yawwa, sai aka ƙirƙiri su abubuwa kamar yanar gizo-gizo, wanda za ka zo ka ɗora kayan kasuwancinka ka siyar da shi. Aka zo aka ƙirƙiri wannan abubuwa na zamani yanzu, su ƙirƙirarren fasaha, wanda za ka iya zuwa ka yi hira da wani abu a cikin kwamfuta. So wannan abubuwan in ka haɗa su, shi ne ake nufi da fasahar zamani.
Kusan yanzu fasahar zamani, kusan yanzu duk abubuwan da za ka gani zamani ya riga ya canza su. Duk abin da za ka gani ana yin shi ta fasahar zamani. A matsayinka na shugaban wannan kamfani na African Exchange na yanar gizo, wani irin ta ya kake gani fasahar zamani zai taimaka wajen tattalin arziki?
Eh, gaskiya wato yanzu duniya ya canja. A yanzu duniya ta koma wani abu da Turawa ke cewa global village. Wato ma'ana
duniya a tafin hannu.
Ta koma wani abu ne a cure, wanda yanzu nisan da yake tsakanina da wanda yake a New York an riga an ruguje shi. Zan iya magana da wani a New York ta hanyar wayar salula na, ko kuma zan iya waya magana da shi ta hanyar chatting ko wani abu. To, in ka duba shi, yanda tattalin arziki ke wakana, yana faruwa ne sakamakon mu'amala tsakanin wannan da wannan. Wannan zai siyi wannan, wannan zai sayar da wannan. Wannan zai samar wa wannan aiki, wannan zai koya wa wannan ilimi.
Duka abubuwan nan in ka harhaɗa su, su ne suke wanzuwa su tayar da su tattalin arziki. To, shi fasahar zamani directly abu na farko da yake yi shi ne, na ɗaya ya kashe wannan nisan da yake tsakanina da kai. A da idan zan yi kasuwanci da kai, lallai lallai sai na tashi na je na same ka a shagonka, na je na ɗauki abu. To amma yanzu da fasahar zamani mutane na yin kasuwanci a cikin WhatsApp ɗinsu, suna yi ta kan website, suna yi ta kan application. Haka zalika a da ɗin kafin fasahar zamanin za ka ga da ya ne za ka biya kuɗi? Sai ka je
ka je ka banki misali a ce ka yi draft sannan ka tura.
Exactly.
Yanzu kuma kawai kai tsaye ne.
Yawwa, so ka ga wannan abin na ɗaya maganar da ake ta nisa an jawo kowa ya zo kusa. Ni da kai za mu iya kasuwanci ba tare da muna kusa ba. To shi tattalin arziki yana fara wanzuwa ne yayin da aka ce akwai kasuwanci da alaƙoƙi na ƙaruwa da suke faruwa tsakanin mutane. Akwai hanyoyi da dama kamar in muka ɗauki mu a matsayinmu na ƙasa Najeriya. Ɗaya daga cikin abin da yake da mahimmanci a ƙasarmu shi ne noma. To shi wannan fasaha tun da aka fara saka shi a cikin harkar noma, za ka ga akwai fasahohin da za su iya nuna wa manomi yanayin mene ne a cikin ƙasa. Ba wai irin a da za ka zo wani lokacin sai ka canka ko kuma sai ka yi wani experience da kake da shi na iyaye da kakanni ba. Wannan akwai fasaha, na'urar fasaha da za ta iya gaya maka mene ne a cikin ƙasa, wane irin abu za ta ɗauka, taki nawa take so, yaushe ya kamata ka sa kaza. To in ka lura shi ma kanshi wannan ta wannan ɓangaren fasahar na taimakawa manoma su san yaushe ne ya kamata a yi shuka, yaushe ne ya kamata a girbe saboda kar a yi asara. Akwai waɗanda yanzu da yawa suna amfani da irin wannan fasahohi wanda ba sai sun zo sun yi kamar canke-canke ba. A'a, komai a lissafe.
Da ma ilimin nan na masu hasashen yanayi wanda su kansu za su ce kusan ga irin tsayin damana da sauransu. To amma Alhaji Mujahid, wani abu da nake so mu magana, tunda muna magana ne na fasahar zamani, ina so mu taƙaita kanmu yanzu a nan gida Najeriya. Ya zuwa yanzu waɗanne fannoni ne suka fi cin gajiyar ita wannan fasahar zamanin a Najeriya? Dan akwai ɓangarorin da har yanzu muna baya. To amma kamin mu zo nan ɗin za mu so mu ji waɗanne fannoni ne ya kasance yanzu suna kan gaba-gaba wajen cin gajiyar ita wannan fasahar zamani.
To, mafi mahimmanci shi ne fannin kasuwanci, siye da siyarwa. Wanda kamar yadda na ba da misali a baya, a da abu ne mai wahala. Za ka siya abu sai ka ɗauka mota ko ka ɗauka jirgi ma ka je wani Yawwa, ka je banki, ka ciro kuɗi sannan ka zo ka kawo a yi kaza.
Ka je wajen da ake kasuwanci.
To yanzu yadda fasahar wannan ɓangare na kasuwanci ke cin gajiya shi ne komai yana nan online, ta cikin wayanka za ka yi komai. Kuma in ka duba abin a faɗaɗe, za ka ga akwai abu da ake ce ma e-commerce. Wannan e-commerce ɗin ya taimaka sosai wajen za a gina shafi ne a yanar gizo-gizo. Za ka je, yawwa, shago ne wanda a ƙa'ida idan za a yi shi a ƙasa maybe zai kai unguwa guda. To amma yanar gizo-gizo ta sauƙaƙa wa kasuwanci, kasuwanci na cin gashi a wannan ɓangaren sakamakon cewa za ka iya yin shago a yanar gizo-gizo.
Wanda duk abin da duk kake so ka zaɓa.
Kusan in ka duba yanayin kasuwanci na yanzu ɗin, tun da yanzu a zamani yake. Kuma akwai kasuwanni wanda suke misali a ce karkara. Wanda misali kana son za ka je ka karkara ka siyo kaya. Kuma kaya irin na zamani wanda ake buƙata. Akwai wani irin ƙoƙari kuke ganin cewa ko kuma ita wannan fasaha na zamani tana taimaka ma 'yan kasuwa musamman a karkara?
So gaskiya ka san wato ƙasarmu har yanzu akwai abin da muke cewa internet penetration. Wato shi ne shigar fasahar zuwa wurare. Ba abu ne wanda ƙananan 'yan kasuwa ko kuma masu irin ƙirƙire-ƙirƙire za su yi ba. Yawwa, abu ne wanda yake buƙatar gwamnati tare da manya-manyan kamfanonuwan sadarwa za su haɗu a shigar da wannan abubuwan cikin ƙauyuka. To amma duk da haka akwai ƙirƙire-ƙirƙire wanda suke tallafawa wannan mutanen ƙauyen domin yin kasuwancinsu. Kamar bari in baka misali, kamar ƙirƙirar POS. Mutane wannan POS ɗin Yanzu ina tunanin ko ina ne ka shiga a ƙasa za ka samu wannan.
Ko ina za ka same shi.
Yawwa, za ka samu wannan POS ɗin. Yana taimakawa mutanen ƙauye. Wani yanzu a ƙauye ba shi da waya ko banki da zai zo ya transfer. Amma in ya ɗan samu kuɗin shi, zai zo ya ɗauko, sai ya kawo mai POS, sai mai POS ya harba masa. To gaskiya ina kallon wannan POS ɗin a matsayin wata ƙirƙira mai matuƙar tasiri a zamanin mu. So akwai hanyoyi da dama, kaga kaman shi a ƙa'idar business yana da manyan hanyoyi guda biyu zuwa uku wanda zai samu kwastomomi. Na ɗaya shine akwai kwastomomi da suke zuwa, za su zo su shiga shagonka su siya abu.
Wato abokan
Baka san su ba, ba su san ka ba. Akwai kwastomomi da zaka samo ta hanyar tallace-tallace. Akwai kwastomomi da zaka samo ta hanyar wani ya ji daɗin aiki da kai, zai kai wa wani.
Zai gaya ma wani.
To inda wannan fasahar ke taimakawa kasuwanci shine yanzu idan ina da shago a Kano, wato a ƙa'idar shago an yi shi ne domin ya ba da services ɗinsa ga mutanen da suke kusa da wurin. To amma duk sanda shi kasuwanci yanda ya mori da fasaha shine in dai kana online, to ka ruguza wannan abu. Komai naka, wannan wanda yake Abuja, Kaduna, Zamfara, ina ne, kowa zai iya ganin ka. To kaga za mu ce kasuwanci gaskiya ya mori wannan sosai.
Ya samu tagomashi sosai.
Kusan kan cewa za ce yanzu misali wayan hannu, saboda yanzu yadda wayan hannu ake amfani kusan da shi. Wani irin gudumawa ita wayan hannu take bayarwa wajen kasuwancin al'umma?
Gaskiya yanzu ka san waya fa ya riga ya zama, zan ce, ginshiƙin rayuwar jama'a, domin yanzu da waya ba abin da mutum ba zai iya yi ba. Za ka ga da waya mutum zai, bari ma mu fara daga samarinmu na yanzu, yanda suke neman idean ma fara ma kasuwanci. Tun da aka ƙi wannan ƙirƙirarriyar fasaha, za ka ga cewa yanzu kamar kana da mai baka shawara a cikin wayanka. To waya a da yanda ake amfani da ita shine ka kira ni, na kira ka, na yi maka message, kai mun message, sai a je a duba social media a ga wasu dai abubuwa, wasu masu muhimmanci, wasu ba muhimmanci. To amma a yanzu da ƙirƙirarriyar fasaha nan, ita waya gaskiya ta riga ta zama wani ginshiƙi da yake taimakawa mutane wurin samun ilimi, wurin samun ilimin ma meye ne kasuwancin da ya kamata su. Mutum zai iya tashi da sassafe, zai je ya samu wannan ƙirƙirarriyar fasaha. Akwai applications da yawa kamar su ChatGPT, Claude, su Kimi, su wane ne. So in mutum ya shiga zai iya zuwa, ai ga ƙasar da nake, ga yanayin halin da ƙasar yake, ya zan fara business? In ka fara, shi wannan ƙirƙirar fasaha bai ƙyale ka haka ba. Wayan nan zai ƙara taimaka maka still, za ka zo zai baka ideoyin yanda za ka gudanar da wannan kasuwancin. Haka zalika in ka zo zai baka damar yadda za ka zo ka samu kwastomomi. Za ka zo misali za ka iya ɗora kayanka a cikin social media, za ka ɗora a ina ne, za ka ɗora. So gaskiya waya ba ƙaramin abu bane da yake taimakawa mutane wurin ganin cewa kasuwancinsu ya tafi, sun samu idea, sun samu ilimi, sannan kuma sun samu hanyoyin da za su connecting da customers ɗinsu.
Na'am, Alhaji Mujahid, yanzu bari mu yi magana dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa. Sanin kowa ne cewa kasuwanci yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bunƙasa tattalin cigaban kowace ƙasa. To ta yaya kake ganin cewa ainihin shi wannan fasahar zamani za ta taimaka wajen zuba hannun jari daga ƙasashe, duba da cewa yanzu za ka ga cewa yawanci ana ɗan fuskantar matsaloli na tsaro, ko wasu ma za ka ga ko saboda yanayi na ƙasa, wani za ka ga bature kwata-kwata ma bai saba da sauro ba ko zafin rana ko wani abu. Wannan yana iya hana su su zo wata ƙasa. Ƙila ma ko in sun zo sai dai su zo wani ɗan sashe. To Jos ɗin ma da take da ɗan sanyi, ita ma yanzu ga yanayi ya ɗan fara canzawa. To ta ya kake ganin cewa hakan zai inganta ainihin hulɗar cinikayya na tsakanin ƙasa da ƙasa domin wasu ƙasashe su saka hannun jarinsu a ƙasa ta wannan ɓangare na yanar gizo? Za mu so kai masu kallon mu bayani.
To tashin farko dai, bari mu framing abin da faɗi gaba ɗaya. In ka duba a duniya yanzu, kasuwancin da ko kuma kamfanonuwan da suka fi kowanne daraja, za ka ga kamfanonuwa ne na fasaha. To shin mutane sun tambayi kansu me yasa?
So akwai wani abu, a mun afuwa, zan yi amfani da ɗan turanci kaɗan. So akwai wani abu a business muna ce mishi scalability. Wato za ka iya zuwa ka fara business, a ce shaguna ne kake buɗe. Ka buɗe ɗaya nan, a ce duk ɗaya zai ci maka miliyan 1 misali. Sai a ce to in kana so ka ƙara girman kasuwancinka, za ka ƙara buɗe wani shago, shi ma ya ci miliyan 1. So wannan duka ka buɗe su ne a ce a Kano, sai ka ce to kana so ka fara aiki a Abuja. Za ka zo ka ce za ka buɗe wani shagon, shi ma miliyan 1, wancan miliyan 1. To abin da fasahar nan take yi da farko shine ita fasahar zamani ita take iya ba da dama ka yi business wanda muke cewa scalable. Ma'ana business ne wanda za ka iya fara shi a Abuja. Amma idan za ka ɗauki abubuwan da yake samarwa, services ɗin da business ɗin ke badawa, ka kai su Kano, ba sai ka zo ka kashe wannan miliyan 1 ɗin ka gina shago ba.
Wasu kayayyakin da kake na'am.
In za ka ɗauke shi ka kai shi Kenya ko India ko wata ƙasar, wannan dai wanda kai a Abuja, ita fasahar nan ita take ba da dama yau ka tarwatsa wannan. Bari in baka misali da kamfanin harkar sufurin motoci, Uber. In ka lura, Uber scalability ɗinsu ana danganta shi cewa mafi tasiri a duniya, domin idan Uber suna aiki a America, idan za su shigo Najeriya, fasaha ce kawai za su yi aiki da ita, ba sai sun zo sun siya taxi guda 1,000 ba. Wannan fasahar tasu software ce, ita za su zo su buɗe ta a Najeriya. Kaga shi kenan ba wani kuɗi da za a ƙara laftawa. To abin shine abin da su masu sa hannun jari suke dubawa shine akwai wani turanci da zan ɗan ƙara, shine ana ce mishi dependency risk. Duk yawwa.
Wato mutum ya zama zai dogara da kanshi, amma kuma dogara da kai misali akwai hatsari.
Wanda matsalar da ake samu idan mutum ya
To amma za mu ɗauki wannan ne mu ɗora shi a ɓangaren kamar kadarorin kasuwanci. Duk sanda aka ce kasuwancinka, duk sanda zaka kana so ka ƙara girman shi, sai an ɗebi kuɗi an ƙara laftawa, an ƙara ɗebi kuɗi an ƙara laftawa. To wannan kuɗin da kake laftawa akwai wasu risk da kake ɗebo musu.
Wasu hatsari.
Ehe, in baka misali, za a iya yin yaƙi ko? Za a iya
Ka riga ka sa kuɗinka yaƙi kuma a misali a ƙasan yaƙi ya fita faru a ƙasan.
Yawwa, ba fata ake ba, za a iya fasa wurin. Komai zai iya faruwa, gobara zai iya tashi.
Ko a ƙona.
To su masu sa hannun jari na Turawa abin da suke dubawa shine wani irin kasuwanci ne za su zo su zuba kuɗinsu wanda zai iya girma ya bunƙasa ba tare da sai ana ta ƙara lafta kuɗi, a ta ƙara lafta kuɗi ba. Kaga yanzu kamar su in kana da shi business irin na Uber ɗin, yanda na bada misali, za ka iya ɗaukar shi ba iya ka canja mishi gari ba, a'a, in zan mai da shi Kaduna, zan ko in ƙara buɗe shi a Zamfara ko in ƙara buɗe shi a Nijar, wane ne wannan shi ne dai zan ɗauka
Kaduna.
Fasaha da wannan software ɗin da ya
kawai.
Yawwa, Kaga yanzu kusan in ka lura yanzu kamar ita fasaha zamani matasa suna ciki sosai.
Yawwa.
Wanda duk inda kai ko da za ka gani a social media, in ka duba internet za ka ga ai matasa suna ciki. Kuma kasuwancin na ƙara bunƙasa yake. Ta yaya kake ganin fasahan zamani zai taimaka wa matasa wajen samun ayyukan yi?
Gaskiya wato hanyoyin suna da yawa. Bari in baka misali akan kaina. A ɗaya daga cikin farkon abin da muka fara yi a EGL Africa ana kiran shi EGL Stores. Wato wani service ne da muka duba muka ga akwai ƙarancin samun kaman kayayyakin amfani na fasahar zamani, wanda misali ka san wato ita fasahar zamanin muna ta magana, muna ta magana, amma ba abu ne da za ka zo ka using kawai yawunka ko kanka ka shiga ba, a'a, kana buƙatar wasu na'urori, su wayoyi da sauransu. So abin da muka fara yi shine sai muka duba cewa akwai ƙarancin wadatar na'urorin nan, especially wanda suke da arha da mutane za su iya samu.
Wanda ba kowa bane ka san kuɗi ko mene.
Yawwa. Eh, wannan wani topic ne babba akan kanshi.
Shi ma shi kanshi.
So sai muka zo muka yi EGL Stores, and aikinmu da muke yi shine ya za a yi mu kawo irin wannan na'urori masu sauƙi da ko mutanen kawai za su iya samu. To misalin yadda fasaha ke samar da aiki shine sai muka ƙirƙiri wani abu da muke cewa kaman, ban san ya zan faɗe shi da Hausa, sales agent program.
Misali masu, za a ce wakilai wanda za su iya misali suke
Suke kula da tallata hajar da kuke da ita.
To a wannan abin da muka ƙirƙira kaɗai, misali, mun samar da, muna da wakilan kasuwanci mutum 227. Kowanne a cikinsu mun buɗe masa wani ɗan ƙaramin kasuwanci ne nashi, zai kawai zai yi tallata abu, zai sayar, zai samu kaso 5% na kuɗin abin da ya sayar. To kaga wannan misali kenan guda ɗaya. In ka lura, in ka kalli abin a faɗaɗe, za ka ga ita fasaha tana samar da ayyuka. Zan iya cewa ita ce ma fannin da zai samar da ayyuka fiye da duk yadda mutane ke tunani. In ka ɗauko harkar su yanar gizo, ka ga fasaha ta zamani da ita ta samar da wanda mutanen da muke cewa software developers, wanda su suke ƙirƙirar software.
Suke ƙirƙirar hanyoyin yanar gizo.
Yawwa, suke ƙirƙirar
manhajar.
Suke ƙirƙiran kuma wasu kamar applications, suke ƙirƙiran abu da dama. So again, kamfanonuwa na fasahar nan yanzu suna ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonuwa da suke ɗaukar aiki. Don kaga kaman a cikin ƙirƙirarriyar fasaha, ɗaya daga cikin ayyukan da ake matuƙar buƙata a duniya shine shi wannan ƙirƙirarriyar fasahar da muke gani. Ba kawai zaunawa ake a rubuta shi ba, a'a. Ana buƙatar ɗimbin mutane masu yawa.
Wanda za su zo su haɗu a haɗa da kawo wannan ya kawo nashi sani, wannan ya kawo nashi basira.
Kuma ana buƙatar shi in an ƙirƙiri ƙirƙirarriyar fasaha, ai ba tana yin kuskure. To sai ake buƙatar mutane da yawa. Mutane ne ke zuwa su zauna yanda ake koya jariri abu, haka ake koya masa abu. Mutane za su zo su zauna, za a zo su riƙa nuna masa wannan baƙi ne, wannan fari ne, wannan ja ne, wannan kore ne. To wannan kaga wannan ɓangaren ya samar da aiki gaskiya mai tarin yawa.
To Haji Mujahid, yanzu bari mu zo mu ɗan dawo mu yi magana kankin kanka. Kai ne shugaban kamfanin Egel Africa. Za mu so mu ji shin me wannan kamfanin yake, kuma me ya baka tunani na ka ƙirƙiri kamfanin? Na ji ka ce Afirka, shin ya shahi Afirka ne gaba ɗaya ko dai suna ne?
So ba suna ba ne. Lokacin da na gama makaranta, so abin da na fara karanta ba harkan fasaha ba.
Da ka gama jami'a?
Eh, to, amma sai Allah ya turo min da wani tunani a cikin kaina wanda na duba, na zauna na duba rayuwar ɗan adam, na ga cewa wato akwai mutane biliyoyi ko tiriliyoyi da suka zo suka shuɗe, kowa ya riga ya tafi. To, sai na fara tambayan kaina, meye ne mutane masu daraja suka yi a rayuwa wanda har yanzu ba a manta da su ba a cikin tarihi? To wannan abin shine abin da ya fara tangaza ni. Na ji cewa lallai lallai ba na so rayuwata ta zo ta zama da kawai na zo na shuɗe. Ina so lallai in yi
Ba a tuna ka, ka bar wani abu da wanda at least za a dinga tuna ka.
Yawwa, burin shine in yi wani abu wanda na san al'umma za ta mora ko bayan raina. Ba wai lallai lallai wai abin da zai fi bani kuɗi game da komai ba. A'a, ni yanda nake fassara mission ɗina shine in yi abin da in na zo na kwanta zan mutu, na ji, na duba na ga mutum miliyan kaza sun samu Yawwa, sun amfana da wani abu da na yi.
suka amfana.
To shine burina. To a lokacin da wannan tunanin ya zo min, ina ta tunani, ina ta tunani, wato ka san shi zaɓen idea yana da alaƙa da abubuwa da dama. Na ɗaya, akwai abin da muke cewa barriers to entry. Ban san ya zan ce da Hausa ba, amma wasu abubuwa ne wanda duk wani business da kake so shiga za ka ga wane abubuwa ne za su iya daƙile ka. Yawwa. To, lokacin da na zo ina wannan tunanin ya zan yi tasiri, akwai abubuwa da yawa da zan iya yi. Misali, zan iya cewa burina shine in gyara wutar Najeriya, amma na san na yi ma kaina ƙarya a wannan lokacin saboda kuɗin da nake buƙata in fara siyan pole, in fara siyan waye.
Bai shi da yawan da zaka ce.
Yawwa, to sai nake neman abin da zan iya a matsayina na matashi, wanda gaba ɗaya ina ga ban wuce shekara 21 da biyu ba. So, yes, a matsayina na matashi, mene zan yi wanda baya buƙatar kuɗi da yawa, sannan kuma zai iya tasiri nan da shekara 10? To, sai na fara tunanin fasaha ya zo raina. Na ga cewa shi ne abin da Wato akwai bincike da na yi na kusan wata 6 zuwa shekara ɗaya, ba abin da nake sai bincike.
To, kana ta bincike.
Yes. Na yi abin ana ce mishi binciken kasuwanci. Gaba ɗaya sai da na zauna, tun da na samu interest akan wannan shi fasahar zamani, sai na zauna na karance tarihin ya waya ya shigo Najeriya, ya ya shigo Afirka, percent nawa ne na 'yan Najeriya ke da waya, Yawa, percent nawa ne suke Afirka.
Suke amfani da shi.
So da na zauna na dudduba na jajjona kowane bayani da na samu, sai na gane cewa akwai wato damammaki a ɓangaren fasahar nan, wanda in muka yi amfani da damammakin za mu iya kawo tasiri mai muhimmanci a rayuwar mutanen. To a daidai wannan lokacin na riga na tabbatar ma kaina cewa eh, wannan fasahar ita ce abin da nake so. Shine sai muka fara yin wannan. A cikin bincike na sai na gano cewa ai wato shi yanar gizo-gizo, fasahar zamani, wannan global village ɗin da muka yi magana
Duniya a tafin hannu.
Yau, wato wani zamani ne da ya mayar da duniya komai yana wuri ɗaya. Kaga a wannan duniya a tafin hannun za ka samu aiki, za ka samu ilimi, za ka samu partnership, za ka samu hannun jari, komai da kake so za ka samu. To sai na zauna na nazari na ga wato na yi analyzing
Wato ina ga Haji Mujahid, bari mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, idan mun dawo sai ka ci gaba, domin ina ga masu kallon mu da dama za su so su ji irin wannan fasaha taka da kuma yanayin yadda ka sadaukar da kanka wajen tabbatar da cewa ka ƙirƙiri wannan abin domin amfanin al'umma, wanda hakan zai iya ba wasu matasa kaman ka ƙarfin gwiwa da tunani irin wannan domin su ma su ba da tasu gudunmawa wajen taimakon al'umma. Jama'a, idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne kan ainihin irin gudunmawar da fasahar zamani take bayarwa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Baƙon namu kuma shine Mujahid Musa, ƙwararren masani a fannin fasahar yanar gizo kuma shugaban kamfanin Eagle Africa. A dakace mu, muna nan dawowa.
Abokiyar rayuwa za ta sanya maka karsashi da annashuwa. Ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrinka da kai nake yin ɗawainiya.
Wurin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
'Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace.
An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
To jama'a, barkamu da dawowa. Muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna kuma tattauna ne kan gudunmawar da fasahar zamani ke bada wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Baƙon namu kuma shine Mujahid Musa, wanda ƙwararren masani ne a ɓangaren fasahar zamani. A ɗaya ɓangaren kuma shine shugaban kamfanin EGL Africa. Kamar koyaushe, a daidai lokacin da muka zo irin wannan gaɓa, mukan baiwa masu kallon mu dama su ma su shigo cikin shirin, walau su yi tambaya kan batun da muke tattaunawa ko kuma su ba da tasu gudunmawa. Muna jan kunne ga dukkan wanda zai kira ya kasance nesa da akwatin talabijin ɗin shi ko kuwa rage sautin, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi kuma a yi tambaya mai ma'ana kan batun da muke tattaunawa a kai. Lambar da za a tuntuɓe mu a kanta ita ce 07077812914. Kamar yadda take akwatin talabijin ɗinku, amma dai zan sake maimaita: 07077812914. Haji Mujahid, kamin mu fara amsar kiran waya, za mu so ka yi ma masu kallon mu bayani ko ka ci gaba da bayani kan abin da ya baka ƙwarin gwiwa da kuma me ka shi kamfanin naka me yake yi.
To, kamar inda na tsaya ɗazu shine inda na tunanin cewa na gano abin da zan yi magance a lokacin domin mutanenmu su zamana sun shiga wannan global village, duniya a tafin hannu. Domin abin da muka fahimta shine cewa wannan duniya a tafin hannu ita ce ke samar da duk wani damammaki da mutanenmu da samari suke buƙata a yanzu. Ilimi da sauransu da kasuwanci da komai da komai. To, a wannan gaɓan ne sai na ga cewa wato shi wannan duniya a tafin hannun, abin da take buƙata ba wai mutane, ba wai wani ɗaki ba ne da mutum zai tsalle shi, a'a, na'urori ne ake buƙata. To sai duka dai a cikin bincike na sai na ga cewa wato farashin sababbin wani na'urori da ake kwamfuta da waya a ƙa'idan shi ya wuce yanayin yanda ɗan Afirka average zai iya siya. To don haka sai muka ƙirƙiri marketplace online, ana ce mishi EGL Stores. So abin da wannan EGL Stores ɗin shine ya kamata
Wata kasuwa a yanar gizo inda mutum zai dinga sayan abin da yake so.
To abin da take yi shine tana kawo irin wannan na'urori, su wayoyi, kwamfuta da sauransu wanda mutum zai iya amfani da su.
Na'am, bari mu ɗauki wannan kiran, Haji Mujahid. Hello. Wa alaikum salam.
Sunana Honorable Yusha Abdullahi Musa, ina kira daga Kaduna State.
To Yusha, me gudunmawarka?
To ina ma Malam Mujahid barka da zuwa.
To yana jin ka.
Na saurari wannan na amfana sosai.
Na'am.
So tambayar da nake so na ma shi babban bako, na san dai cewa mass communication ya karanta. So ta yaya aka yi ya tsunduma harka abin da ya shafi fasahar zamani? Lura da cewa yawanci matasan mu za ga suna tsuke tunaninsu, in mutum ya karanci course guda ɗaya sai ya kafe sai a kan shi, ba sa faɗaɗa tunani. So wata shawara zai ba matasa wajen amfani da tunaninsu, mutum kar ya tsaya iya course ɗin da ya karanta? Za ga mostly tunda mass com social science ne, To mutane ba sa mai da hankali duk wani abu da ya shafi fasaha, tunda fasaha yanzu tana buƙatar wanda yake ya karanci science courses ko computer engineering ko wani abu da ya makamancin haka. So ina so ya ba da shawara, kuma sannan ya aka yi shi ya tsinci kanshi a haka, wace hanya ya
To, mun gode, Honorable Yusha'u. To ina ga wannan shi Honorable Yusha'u Musa daga Kaduna ya san ka, tunda ma ya san cewa Mass Comm kai, amma kuma ka karanci fannin jarida, amma kuma sai gashi ka tsinci kanka cikin wannan. To kusan zan iya cewa ya yi magana ne kan gaba kan batun da muke tattaunawa. To kaga sai ka ƙara yin ƙarin haske.
Kaga shi a bayanin shi cewa ka karanta masu kuma baka tsaya ba.
aikin jarida Amma kuma baka tsaya
Baka tsaya a wajen ba, kuma ka bunƙasa ka shiga wani
Ka shiga wani.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma ya ga yana
Yau ina ga wani kiran nan, bari mu haɗa sai ka ana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Suna da inda ake kira?
Kuna magana da Suleiman Hussein daga Daura.
To Suleiman Hussaini daga Daura, me gudunmuwarka a cikin shirin?
To a farko dai mune wa babban bako barka da zuwa wannan wuri. Kuma mun ji irin gudunmawar da aka babbada. To tambaya ce nake da ita, a kasancewa ita wannan fasahar zamani kusan yanzu ta shiga ko'ina. Duba da yanayi na ƙasar, musamman harkar noma tana ɗaya daga cikin abubuwan da ita kanta gwamnati take ƙoƙarin ta bunƙasa domin mutane su zama masu dogaro da kansu. To ta yaya wannan fasahar zamanin za ta taimaka wa fannin noma, musamman ga manomanmu da suke ƙauyuka wanda za ka ga su ba su da ilimin ma wannan sadarwa? Yaya za a taimaka musu wajen ganin an ba su gudunmawa da za ta zama ta taimaka su ma sun ci gajiyar wannan? Da ƙarshe na yi wa baƙo fatan alheri, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To muna godiya Haji Hussaini, babban bakon namu zai ba ka ansa insha Allah. Mun gode. To ka ji shi wannan.
Wannan kusan maganan yanzu da yake ana cikin damina.
Yanzu yawa shi daga Daura yana magana ta yawa wannan, to ina ga sai ka haɗa biyu da wancan ɗin da kusa a gulguje tun da
Musamman wanda maganar shi wanda suke karkara.
Haka. To masha Allah, zan fara da Honorable Yushau. Wannan tambaya ce gaskiya wadda na sha ta a wurare da dama. To kamar yadda ya faɗa, gaskiya matasa ya kamata mu san cewa abin da za ka iya zama a rayuwa ba lallai yana da alaƙa da abin da ka karanta ba. Bari in baka misali. A bisa bincike, shugaban kamfanin Tesla da SpaceX, Elon Musk, ya fara karanta law da finance.
Kusan mai kuɗin duniya za a ce.
To, amma kaga me ya koma? Sai ya koma wani ɓangare na kimiyya wanda ake ganin shine ƙololuwa, rocket scientist. To wato shi mafi ainihin ita makaranta tana sa ka ne a wata hanya wanda ake ganin za ka koyi karatu, ka koyi rubutu, ka koyi wani abu. Amma daga baya ne, yawwa, daga baya ne kai kanka yawancin mutane suke nemo meye ne suke so, meye ne ya dace da su.
Me suke buƙata.
Saboda in muka fito abin tsakani da Allah, za ka ga yawancin lokacin da muke shiga makaranta, university, muna ƙananan yara. Baka riga ka san in ka girma me kake so.
Mun samu wani kira, bari mu ɗauka wannan. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Da wa muke tare? Muna jin ka.
Sarkin kasuwa ne.
Sunana Aliyu Yakubu Yankwashi.
To Aliyu Yakubu Yankwashi, barka da asuba.
Barkanku da safiya.
Barka ka dai.
Yawwa, sannu sannu. Muna sauraron ka.
Sarkin kasuwa.
Yaya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Nace ina wa babban bako barka da zuwa wannan fili na fashin baki.
Na'am.
Na gode.
Hello?
Muna tare da kai, magana kai tsaye sarkin kasuwa.
Muna tare da kai, muna sauraron ka.
Yawwa, ina babban bako barka da zuwa wannan fili na fashin baki.
Na'am.
Kuma muna jin daɗin abubuwan da ake tattaunawa saboda yara na tasowa, kuma alhamdulillah suna shiga cikin irin wannan harkokin.
Na'am.
Don muna ganin alfanun abubuwan da yake faruwa na cewa duniya a tafin hannu.
Na'am.
Kuma yanzu haka muna da ƙananan yara wanda wasu shekarun su ba bai fi 17 ba, 18. Mu muna cikin aikin gwamnati wajen shekara 32.
A cikin shekara ɗaya, shekara 2, saboda yanda abubuwa na technology suka inganta da kuma global abubuwa irin wannan da matasa suke yi, har sun riga sun yi shura, sun wuce wani mataki da mu muke ciki ba a yanzu.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna jin daɗin irin wannan matasa da kuma wayar da kai da mutane ake musu ta irin wannan fannoni daban-daban.
To muna godiya, sarkin kasuwa.
Kuma yanzu haka ina kallon ku ne daga nan inda nake. Hello?
Hello, muna tare da kai, yi magana kai tsaye, muna tare da kai.
Yauwa, ina sauraron ku live daga nan inda nake a Gidawa da yake unguwar Farawa cikin birnin
Masha Allah.
To masha Allah, to mun gode, mun gode.
A kan hanyar Mariri, in bayan ka wuce overhead bridge na Nasiri Exchange yake kan hanyar Ɗanladi Nasiri.
Na'am, zuwa hanyar Maiduguri kenan.
Yanzu haka nake kallon ku daga nan gurin.
To Muna godiya.
Gaskiya ne, to muna godiya.
Saboda haka muna fata ba ma cikin Najeriya kaɗai ba.
To muna godiya ƙwarai.
To muna
Ina gaida ma'aikatan naku, ku kanku da kuke gaba, musamman ga Hassan ga kuma Malam Siraja Ilyas da ana tare, Ubangiji Allah taimaka.
Amin Allah, to mun gode sosai, muna godiya.
Muna alfahari da wannan, Allah da alkhairi.
To malam, to mun gode, muna ga wani kira nan, mun gode.
Muna fata za a tashi lafiya.
Yauwa, mun gode. To, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare? Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wancan muna ga mun rasa wannan.
Yawanci kiran ne yana.
To kuma mu je muka da tun da suka kusan duk magana da ake na magana fasahan zamani. Wani irin fasahan zamani, wani irin take bayarwa wajen misali a ce a bankuna? Yanzu mutum ya je banki, fasahan zamani wani irin gudunmawa take bayarwa wajen samun kuɗaɗe ko kuma tattalin arziki a ɓangaren kasuwanci a bankuna?
So tashin farko kaga shi gaba ɗaya ai banki na zamani a da yanda banki yake ai abu ne wanda kawai kuɗi ne na takarda ake zuwa a ajiye ko kuma coin. To shi tashin farko bankin ma yanzu to kana magana ne akan bankin zamani.
Bankin zamani.
To shi bankin zamani wani abu ne da aka ƙirƙira wanda shi kaɗai ya taimaka wa kasuwanci. Saboda a da kafin a ƙirƙiri bankin zamanin nan ba za ka iya samun mutum ɗaya yana da biliyan kaza, triliyon kaza. Yanzu ko mutane yawa suna da shi da yawa. So yanayin yadda bankin zamani ke amfani da fasaha ya matsar da kuɗi daga nan zuwa nan, yauwa, za ka ga an ce an yi kasuwanci na miliyan 5, miliyan 10, an ɗauke shi daga nan an kai shi nan.
An ci riba kaza,
To shi wato wannan bankin zamani yanayin saurin da yake yana yin abubuwa shine babban gudunmawar shi ga tattalin arziki. Tunda a lokaci ɗaya mutum miliyan 10.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira?
An Siraja, barka dai, kuna lafiya?
Lahiya lau, local reporter.
Na da ya kai da Yusuf Ado, Malam Yusuf, barkan ku da ƙoƙari.
To muna godiya.
Barka ka dai.
Eh, gaskiya ina wa bako barka da wannan da yake dalla dalla.
To muna godiya.
Musamman wannan harkar ta shafi kasuwanci da AI.
Na'am.
Yes, shi dama lamari na duniya aka ce wai mai laya ya yi mai.
Gaskiya ne.
Hello, muna
Muna tare da kai. Muna tare da kai. Wato ina ga wayoyin ne. Sai dai ka sake kira in kana jin mu. Wannan wayar ta mun rasa kira. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello.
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 Hello, muna tare da ke, muna sauraron ki.
Ok, suna na Aisha daga Abuja.
Nafisa daga Abuja? To me gudunmawanki?
Ok, tambaya na shine ta yaya fasahar zamani yake taimakawa manoma?
To, ina ga wannan wani ya yi wannan tambaya, ina ga za ka haɗa ka ba da wannan ansar tambayar. Wannan shi, na so mu sake ɗaukar shi. Ali Rabi'u, amma ina ga kila zai sake wannan, kaji tambayar da ta kuma ya kamata a ce kusan mutanen nan wai ta yaya fasahar zamani za ta taimaka ma fannin noma.
Ban ji me ta faɗa ba.
To kaga in ka tuna za ka ga akwai wani shi ma ya yi wannan magana, Suleiman Hussein daga Daura. To shi ma ya wannan tambayar. So ina ga kusan A gurguje, saboda dai ina ga muna ta samun kiraye-kiraye, sai ka ɗan dinga taƙaita, sai ka ba mu, ko ka ba masu kallon mu ainihin ansa.
Kusan kamar
Da kuma ka ga ɗazu kai ma ka fara kuma baka ida ba na ainihin harkokin Yawa, eh.
na Honorable Yushau. So a gurguje dai, Honorable Yushau, abin da zan ce shine matasa ba sai sun kange kansu da iya abin da suka karanta a makaranta ba. Mafi sanin abubuwa a duniya, mutane da ake cewa self-learned, self-taught, wato zaunawa suka yi a ɗaki suka koya wa kansu da kansu. So abin da nake so in faɗa wa matasa shine babu wani abu, ba wai makaranta ita ce lallai za ta cusa maka ilimin ka san kaza ba. A'a, ilimin da ka zauna ka koya da kanka a bincike shine ilimin da ya fi kowanne tasiri a tattare da kai.
Shi zai
Za ka iya zama likita amma ka zo ka zama software engineer. To, ga kuma sauran masu tambayoyinmu, kaman masu tambayan yanda fasaha za ta taimaka harkar noma. To kaga na farko ita amfanin fasahar zamani shine samar da bayani da ilimi. Kaga noma abu ne da yake buƙatar yanke shawarwari wanda suka danganci yaushe ya kamata ka yi shuka, me ya kamata ka yi shuka, wane taki ne za ka sa. To tashin farko da wannan fasahar zamanin za ta iya taimakawa manoma shine wato samar musu da bayani yanayin yanda za su san menene ya kamata su yi. To akwai mai tambaya da ya magana akan ya kuma mutanen karkara wanda su ba su da wannan yawwa abubuwa. To kaga su mutanen karkara akwai abubuwa kamar zan iya cewa guda biyu zuwa uku da suke za su taimaka musu. Kaga kaman yanayin yadda za su iya sayar da kayansu, akwai abubuwa na fasaha wanda da yawa suke taimakawa manoma neman masu siyan kayansu. Haka zalika samar da ilimin, duk da cewa manoman karkara ba su da irin babban waya da za ta zo ta yi kaza kaza, amma za a iya zuwa za a irin kamar ko sensitization ko a samar musu yawwa Za a iya samar musu da ilimi ta hanyar saƙon message ko kuma Yanar gizo-gizo haka.
Wayar musu da kai, ilmantar da su. Saƙon karta kwana.
To amma kar na shaƙi hancin ka wani abu, ta ina yanzu fasahar zamani ta ina zai taimaka wajen zuba hannun jari a Najeriya?
To kamar yadda na fara bayani a baya, shi wato kamfanonuwan da suka fi girma a duniya kamfanonuwa ne na fasaha. Kuma na faɗi dalili cewa su ne kamfanonuwan da idan ka yi shi a wuri ɗaya kana so ya je wuri 100, ba wai za ka yi ta zuba kuɗi ba, ba lallai ba. Za ka yi ta dai expanding ɗin shi ne, ba kamar business ɗin da za ka gina shago ba. To tashin farko
Kana ta nuna mutane, kana wayarwa da kan mutane, kana ƙara cewa ga yanda mataki da mutum ya kamata ya bi.
So tashin farko kaga masu hannun jari a duniya, yadda na faɗa, sun fi son kasuwanci da suke cikin wannan fasaha ta zamani. Haka zalika wato shi fasahar zamanin, yadda muka yi bayanin cewa yana taimakawa wurin yaɗuwar bayanai.
Ina ga ga wannan nan da ka Yawa, na'am, ka dawo.
Assalamu alaikum. Yawa, na dawo, da yake ban san network da yake freezing.
Wallahi.
Wato abin da yake so in dan ba da gudunmawa a gurguje shine a wannan magana da ake ta fasahar zamani da kuma yadda ake ƙara bunƙasa kasuwanci ta kanshi. Ai yayi magana irin yadda kana wuri daga inda kake a ofishin ka za ka iya faɗaɗa dukkan lamarin da ya shafi kasuwancinka ba tare da ka je wuri ba, ka nemi muhalli, ka nemi ma'aikata, ka nemi a kai kawo wani tax clearance da wani makamantansu, musamman wasu ƙasashe da suke ma da dokoki wanda ba lallai ba ne ka iya cika su. To amma yadda zamani ya kawo shi, dama AI abin da yake tafiya da shi yana tafiya ne da data da information. Within second 5 da ka nemi information akan abu kaza zai gaya maka. Kwanan nan wata mota da na gani a Abuja, ko wata mace na saka ta a platform, gaba ɗaya ya da ya gaya min yadda kuɗin da yake a Kano, yadda kuɗin da yake a Lagos, yadda kuɗin da yake a wuri kaza. Kuma wuri kaza ba za ta iya hawa wannan mota ba saboda temperature ta kaza, wuri kaza mota za ta ba su matsala, amma a wuri kaza ne mota kaza ne. Wannan duk wani abu ne wanda AI dandanan zai ba ka wani bayani akan kuma issue da na kasuwanci.
Wannan ƙirƙirar fasaha.
Sannan na biyu kuma, kamar yadda muke ala misali, kamar mu da ku muna kan harka ta translation. Harka ta translation a ita ma kasuwanci ne. Wanda suke translators wannan ma kamfanin a Kenya yake. Amma daga Kenya ɗin wannan kullum sai zai rinka ƙara waɗanda za su iya translation Swahili, Arabic, French, menene, ba tare da kun gan su ma ba ko sun je inda kai ba ma mu taɓa ganin su ba. Amma saboda kasuwanci ne na zamani, Ba su buƙatar sai sun zo wuri sun ɗau ma'aikata sun gina ofis. A cikin portal ɗin su za su yi uploading ɗin komi, yi updating kawai, sai dai su ringa ba ku umarni kuna ji.
Ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya
Wannan gaskiya abubuwa ne da za a ce ya kamata mutane su ƙara fahimta kuma su ƙara ganin cewa sun saje da zamani, abin da zamani ke tafiya da shi. Ina muku fata alheri insha Allah.
Muna godiya, muna godiya Jami'a.
Kaga Haji Mujahid, ga shi wannan, shi kuma Aliyu daga Daura, shi ma yana ƙara ma dai irin ƙara ma matasa azama na wajen ganin cewa sun fantsama sun bi hanyoyi da dama. Yanzu kaga yana magana, yanzu kaga ɓangaren ma sai da mota. Za ma ka iya kai amfani da wannan ƙirƙirarren fasaha wajen auna wannan motar, shin ya take, ya irin kuma tsawon lokacin da za ta ɗauka, kuma ina ne yake da kyau a yi amfani da ita, da kuma waɗansu waɗanda suke da fassara wanda za ka yi magana da ita wannan ta wayarka, ka ce ga shi kuma ta fassara. Maimakon yanzu za ka ga kusan abubuwan da an dai sauƙaƙa su ko karatu. Kaga ko kamar mu da muka yi 'yan baya baya, in za ka je ka yi karatu ka wane ne, sai ka je library. Ka je ka binciko littafi, amma kan zuwan nan duka labirarin gaba ɗaya yana cikin wayar.
Wato kamar yadda na ɗan yi bayani a baya.
Kar mu samu wani kira. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Sunana Juwairi, Hajiya Juwairiya Ibrahim daga Niger.
To Hajiya Juwairiya, sannu da zuwa. Me gudunmawanki?
Ina kira ne saboda in tabbatar muku da wannan tasha ina tare da ku kuma ina muku fatan alheri.
To alhamdulillah, muna godiya.
Babban bako kuma ina mishi barka da zuwa.
Mun gode Hajiya.
Allah ya ci gaba da ɗaukaka wannan gidan talabijin.
Amin ya
Ya ba ku ikon aiwatar da irin waɗannan ayyuka da kuke yi mai amfani ga jama'a.
Mun gode ƙwarai, Allah saka.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode.
Alaikum salam. Wannan fatan alheri ne, ina ga sai
To, shugaba Mujahid, muka dawo, ka san duka fasahan zamani, duka kuma abubuwan da ake na zamani da ake, kowanne akwai irin ƙalubale.
Nasarori da ƙalubale.
Kuma nasarori. Shin wani irin ƙalubale kake fuskanta na fasahar zamani?
To kaga ƙalubale na farko wanda wannan duk masu sauraron mu ma kowa ya riga ya sani yana ciki shine ɓangaren wutar lantarki. To wato abubuwan fasahar zamanin nan yadda muka bayani suna buƙatar na'urori. Kana buƙatar intanet, kana buƙatar ko waya ko kwamfuta ko tablet ko wani abu. To yanayin yanda wutan Najeriya yake babban ƙalubale ne ga wannan na'urori, tunda yanzu kaga akwai abubuwa da dama da za ka yi, kamar misali, let's say za ka yi abin da muke cewa server. Server ita ce na'urar da take riƙe bayanai akan yanar gizo.
kamar rumbun wanda za ka dinga
Haka. To wannan server ɗin aba ce wanda ake buƙata sai ka yi ta yadda wuta ba za ta ɗauke a kanta ba. 24/7 tana da wuta. To yanayin rashin wutar lantarkin mu, abin da ƙalubalen da yake kawo shine yana ƙara tsadar kuɗaɗen abin da za ka yi amfani da su domin ka yi irin wannan su server. In kana da business sai ka sa generator ko solar, wanda kowa mun riga mun san solar tana da kyau amma tana da tsada yayin da za ka zo ka fara sa ta. To ƙalubale na farko. Ƙalubale na biyu shine yanayin yanda wasu ɓata gari ke amfani da wannan fasaha.
Suna yin kutse.
Yawwa, kamar ƙirƙirarriyar fasaha misali. Za ka ga wasu ɓata gari za su zo za su ɗauki hoton wani, za su sa shi ya faɗa abin da bai taɓa faɗa ba. To kaga wannan
Suna amfani da ita ba ta hanyar da ta dace ba.
Yawwa, to wannan ma za mu sa shi a ƙalubale. Haka zalika wato akwai wani bayani da nake so in yi wa masu sauraron mu akan shi wannan fasaha da kuma ƙirƙirarriyar fasaha a gurguje. Wato tun da ɗan adam yake, in ka ɗauko shekara dubu kaza a baya, za ka ga ko da yaushe ɗan adam na yin wani sabon abu wanda zai sauƙaƙa masa yanda yake yin abubuwa. To wato ita wannan fasahar zamani da ƙirƙirarriyar fasaha wani mataki ne da ɗan adam ya kai, wanda ka san wato ɗan adam ya ƙirƙiri wasu na'urori da suka ba da dama a yi kwamfuta. Kamar in baka misali, kafin a yi su wutar lantarki da wane ne, ɗan adam ya fara ƙirƙirar abin da ake cewa combustion engine. So combustion engine yana amfani da kamar energy wuta na fetur ko wani abu ya ba da energy. Shi ne ya ba da dama aka yi mota.
Yadda mota abin zai juya ya tafi.
Amma kafin wannan ɗan adam ya yi steam engine. Sai aka zo combustion.
Sai aka zo aka yi
Wato mataki daga wancan mataki aka
Mataki, mataki.
Yawwa, ina so in zo wani wuri.
Wato saboda lokaci kusan, Haji Mujahid, a taƙaice, ko ta yaya kake gani gwamnati za ta inganta ainihin wannan fasahar zamani tare da magance waɗannan matsalolin da ake fuskanta? Duk da yake dai ana nuna mun cewa nan dai da kusan minti 1 dai za mu nannaɗe tabarmar shirin.
To a gurguje, gwamnati tana da, ita ce ma mai babban ruwa da tsaki wurin inganta wannan harkoki ga mutane. Wato gwamnati ya kamata lallai ta sa policies ko dokoki wanda suke encouraging, kamar abin da ka faɗa ɗazu, shigowar hannun jari. Na biyu, lallai gwamnati ta tabbatar cewa matasa, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasar da ke da matasa mafiya kaifin basira a duniya. To, amma ba sa samun tallafi da ya kamata, da damammaki, da ilimi, da kuma kamar Guidance, zan ce guidance da ya kamata.
kyakkyawan yanayi.
So ya kamata lallai lallai gwamnati ta mai da hankali, ba wai a ta haɗa wani conference, a ta haɗa speech, a ta surutu ba, a'a, gwamnati ta ɗauki ainihin mataki ta kai ga matasanta wanda suke da kaifin basira, a ba su ilimi, a ba su ƙwarin gwiwa, sannan a ba su jarin da za su yi wannan kasuwanci. So da haka ne gaskiya za mu iya tallafa wannan harkar. Sannan a sa akwai dokoki da ya kamata ya zamana akwai dokokin da za su sa ko da wani ne daga wata ƙasar zai iya zuwa, saboda daɗin dokokin zai kawo kuɗin shi nan ya ce
ba tare da fargaba ba.
Samun wani matsala ba.
To Haji Mujahid, muna matuƙar godiya. Akwai tambayoyi da dama wanda ya kamata a ce yi maka, sai dai lokaci bai ba mu dama ba. Kai ma na san akwai abubuwa da dama wanda kana so ka faɗa, sai dai ba lokaci, duba da cewa kusan maudu'in yana da faɗi sosai. Amma a nan za mu dakata, sai dai da fata idan dama ta samu wani lokaci muka gayyace ka, za ka zo domin ka ƙara ma masu kallon mu bayani. Jama'a, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin Fashin Baƙi na wannan makon. A madadin shi baƙon namu Mujahid Musa, ƙwararren masani a ɓangaren fasahar yanar gizo kuma shugaban kamfanin EGL Africa, da ni da na jagoranci shirin Surajo Ilyasu Ruma, da sauran abokan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, da kuma
Yusuf Audu Sarkin Gishiri.
Muke cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Mu zama lafiya.